أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة.
نعم.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا
غرورا.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 17 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya sake yin daidai da zamanin da muke ciki, Suratul Isra. Suratul Isra'i mun ji yadda Annabi Muhammad mala'iku suka zo suka yaye rufin saman ɗakin, wato suka shiga suka ɗauko shi, aka zo daidai wato wajen suka kawo shi daidai wurin rijiyar Zamzam. Daga nan aka zo da tasa guda uku, ɗaya imani, ɗaya hatimin annabta. Har muka zo muke magana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga karɓo sallah, Amru bin Hisham shine Abu Jahil ya samu Annabi Muhammad, Umma Hani mijinta ya rasu, kuma manzan Allah kowane dare in ya tashi sai ya bi gidanta ya gaishe ta, kuna lafiya, yaya yaranku, yaya kaza, ya duba wanda in akwai wani damuwa ya taimake ta. Umma Hani ya ce mata da ya dawo daga Isra'i, ita ne farko wanda ya je fara gaya mata, ya ce mata na dawo daga Isra'i, na je Baitul Muqaddisi Kudus, na dawo daga Kudus, kuma daga Kudus ina fitowa aka bani madara na sha. Lokacin ba a haramta shan giya ba, an kawo da madara da giya, amma na zaɓi madara. Summa urija bi ila sama'i duniya, sai muka haura na hau girgije, ga mala'ika Jibril a gefe, gani ni kuma akan girgije, ban wuce shi ba bai wuce ni ba, muna tattaunawa. Nan lula na tafi shine na je har na karɓo sallah, har na dawo, har na gamu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mini Allah ya jarrabe ni akan Bani Isra'ila. Bani Isra'ila suna da yaudara, mafi yawansu sun yaudare ni. In an ce an turo cikowa ko wani abu, sai su ce in an cire za su yi imani, in an cire sai su ƙi yin imani. Sun ruɗe ni, sai su ce suna so a ba su abu kaza. Allah ya ce su shiga wato ta ƙofar Baitul Qudus, Baitul Muqaddisi, su shiga suna sujada. Suka ce su ba za su shiga ba sai dai suna ja da gindi suka shiga. Saboda haka Bani Isra'ila suna da taurin kai. Ni Allah ya jarabe ni, ina da experience, wato ina da sani akan al'um mutane. Don haka ka roƙa Ubangiji ya rage wannan sallah 50 yayi yawa. Manzon Allah ya ce ban gushe ba ina kai komo duka fa ina gaya ma Umma Hani. Na je bayan na yi wannan, sannan kuma na dawo, ya ga kaza, ya ga kaza. Da ya gaya ma Umma Hani, Umma Hani ta ce ni dai Kaga kai dan uwana ne, kar ka gaya ma mutane ka je wannan, ka je Isra'i, ka je Kudus, ka dawo, ka zo sama kuma ka je ka karɓo sallah, kar ka faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai ce ba zai faɗa ba, bai ce to ba. Da ya yi shiru kawai ya zo ya kwanta a jikin Ka'aba. Abu Jahil ya zo, saboda su ne da gwamnati, gumakansu na nan a cikin Ka'aba. Saboda haka ya zo ya ganshi ya ce, a'a ya Muhammad, yau kuma yaya, me kake tunawa ne, da labari ne ko ba labari? Akwai any news? Akwai breaking news? Akwai labari ne ko ba labari? Manzo Allah ya ce akwai. Ya ce to menene labarin in ji? Ya ce jiya na je Baitul Muqaddisi, Kudus. Kai abinka yanzu kai, wanzu wannan labarin da kake faɗa, don Allah wai tsaya tukuna. Yanzu wannan labarin da kake faɗa Muhammad, yanzu kai ka yarda duk wanda na kira shi ya zo, komi yawan mutanen Makka ko da Makka za su taru, idan na kira su za ka iya faɗan abin da ka gaya mini ni da kai ɗin nan? Eh, wato yana so idan wato shi yana ga abun ya wuce kamar hauka ne kawai yake gani. Wato in mutane suka taru zai ce na gaya muku, daman na ce muku ƙarya yake yi, hauka yake yi, kuma kun ji yanzu da kunnenku. Sai manzo Allah ya ce i ko waye ka taro zan gaya musu. Sai aka je aka yi public announcement, gaba ɗayan ku ana neman ku ya ma'asharal Quraysh, akwai Muhammadu ya ce akwai labari, ku zo za a ba da labari, ku zo ku ji da kunnenku. Gaggagaggan Qurayshawa, Umayyatu bin Khalaf, Amru bin Hisham, An-Nadr bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, manya-manyan Qurayshawa ga saffa-saffan yaran nan, su Ikrama, su Asi bin Wa'il, su ƴaƴan Asi bin Wa'il, wannan Amru bin As shine yaron Asi bin Wa'il, Ikrama ɗan shi shine ubansa shine baban shi shine wato Abu Jahil, shine Amru bin Hisham, da ga Suhailu bin Amr, ga duka dai waɗannan Qurayshawan aka zo aka taru, kowanne sanda ya faɗi maganansa. Sai ya ce a kaje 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 Muhammadu, me ka gaya mini ɗazun? Ya ce eh, na gaya maka cewa na je Baitul Muqaddisi, na je daga nan kuma na yi sallah, daga nan kuma na wuce, wato na zo na tafi na je na karɓo sallah, amma gashi nan na dawo. Me kuka ji? Waɗansu suka ce a cikin musulman ma. Sannan ka ce kai, annan shi kuma Abu Musa ya fara wuce gona da iri. Wannan shi kaman An-Nadr bin Haris ma, na manta ɗayansu a cikin biyu, akwai An-Nadr bin Haris ya ce to ka tashi ka tsaya. Ɗayansu daga cikin kafirin sai ce tashi ka tsaya. Sai manzon Allah ya tashi yana kishin gida, ya ce to ɗaga ƙafanka na dama. Sai ya ɗaga ƙafansa na dama, ya ce ɗaga ƙafanka na hagu. Sai ce ai na ɗaga zan faɗi. Ya ce shine zaka gaya mana ka je sama, ta ina ka je sama? Ha'a, yanzu in nace na je sama, ai a saman da nace in na je sama sai dai kawai idan na faɗa ta wata siga, amma na ce na je sama a jirgi na tafi, kaga shikenan ya fita. To amma sai suka ce a'a, wani ma cikin malamai magabata wanda ya rasu yana cikin wa'azi sai ya tara gobe sai ce ma mutane kaf gobe ku zo akan iska zan zo gobe, ku yi sammako ku zo wajen wa'azi akan iska zan zo gobe. Yana yi kawai shikenan an taro ana jira malam zai zo akan iska, malam zai zo akan iska, ana jira. Kawai sai aka ga malam yana zuwa da keke mai sifili, yana tukawa ciyat ciyat ciyat, ya zo ya birki ya kama ya kafa ta standa, aka karɓa ya je. Aka ce malam ka ce akan iska zaka zo? Ya ce ba iska ake hurawa a tashi taya ba, ai akan iska na zo. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai waɗannan Qurayshawan tambayoyi iri-iri. An ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga kunci, ya shiga ɓacin rai. Sayyidina Abubakar nan shine kawai wanda ya daga cikin sahabbai shine wanda ya abun ban mamaki. Aka ce mutumin gaba ya tara mutane yana nan a jikin Ka'aba, yana cewa ya je Baitul Muqaddisi, ya je ya karɓo sallah, ya je abun ya wuce. Sai ya ce wa ya gaya muku? Aka ce Muhammad ɗinka mana. Ya ce in dai Muhammad ne ya faɗa abun da ya fi wannan ma in ya faɗa wallahi na yi imani ya je. Ka ji abokanan gaskiya. Ke yanzu ke kina yin ƙawa, ƙawa da kike yi yanzu ƙawa wata ƙawan a shamiya ne, ana sakanki Sai ta ziga ki a sake ki, ana sakan ki sai ta ce daidai kenan, da tana mini izza, rannan ta zo kin hana ta dumame, tana jin haushin ki. Ko kuma tana ji rannan ta zo wajen ki ta same ki kina suyan nama baki bata ba, tana jin haushin ki baki sani ba. Ana kore ki sai ta ce daidai. Ana kawo wata kuma ta sake kawa da wanda aka kawo aka aura din, sai ta sake kawa, ta manta da keke har abada, saboda ba wala kon omisinata, ba abin da za ta tsotsa a wajen ki. Ina fata an gane. Saboda haka mata ba daidai ba ne ku dinga zama da kishiyoyi, ku dinga zama da makwabta, ku dinga zama da amana wanda za su muku amana. Ƙawa idan kina zama da ƙawa wanda kika ga ba gaskiya ba ne a zuciyarta, duniya ne, son duniya ne tattare da ita, rabu da ita, ki canja ta, ki koma wanda ba kya so. Ɗauki daidai gwargwadon ki. Duniya ai an yi shi, manzanni waɗansu sun fi waɗansu. Wa tilkar rusul faddalna ba'dahum.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce waɗansu manzannin mun fifita su akan wasu manzanni.
منهم من كلم الله.
Daga cikinsu akwai wanda yake magana da Allah.
ورفع بعضهم درجات.
Ai mun ɗaukaka shashin darajar waɗansu, wato waɗansu sun fi waɗansu daraja, wato su ne ulul azmi.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات.
Ai da Isa ɗan na Maryamu mun ba shi hujjoji bayyanannu, in ji Allah.
وأيدناه بروح القدس.
Mun ƙarfafa shi da mala'ika Jibril yana bin shi a baya.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم.
Ai ku mutanen duniya, da Allah ya so da ba za ku tsaya kuna canjin wato faɗa, kuna canjin yawo ba.
من بعد ما جاءتهم البينات.
Bayan gaskiya ya zo muku bayyanannu, in ji Allah.
ولكن اختلفوا.
Sai dai kawai waɗansu wato suna son wato saɓani ne kawai.
فمنهم من آمن.
Daga cikin mutane akwai wanda suka yi imani da Annabi Muhammad.
ومنهم من كفر.
Daga cikin mutane akwai wanda suka kafirce, ba su yadda Annabi Muhammadu Rasulullahi ba ne.
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
To shikenan.
ولكن الله يفعل ما يريد.
To tunda ya karasa ayan Allah, wato Allah yana aikata abin da yake so ne kenan.
ولقد فضلنا بعض النبيين وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce ai cikin wasu ma akwai wanda muka fifita su, kuma mun mama Annabi Dawuda wato littafin Zabura mun bashi, wato shine mahaifin Annabi Sulaimana, shine wanda ya zama sanannu daga cikin wato tarihi kenan, Annabi Sulaimana. To kenan kawa, kada ki damu, duniyan an yi wata tafi wata, wata tafi wata, tunda annabawa wasu sun fi waɗansu, to ƙawaye waɗansu suna jin daɗi. Akwai wanda a duniya Allah ya rubuta duk daga kina cikin jatumanki, kina cikin jatumanki, za a turo mala'ika zai zo, fayu umaru bi arba'i kalimati wa amalihi, kasuwancin da zaki yi, ibadan da zaki yi, wa ajalihi, garin da zaki mutu, da wurin da zaki zauna, da ƙasashe da zaki je, au shaqiyyun, ko ɗan aljanna, au sa'idan, ko ɗan aljanna ko ɗan wuta. Duka wannan duk shari'a ya faɗa. Kuma daga ciki, kina daga ciki, za a yi a zo a yi rabon arziki. Rabon arziki da za a yi, za a ce ke wance za ki kashe kuɗi a duniya kafin ki mutu sai kin kashe 1 biliyan naira. Duk yadda 1 biliyan nan sai Allah ya juyo hanyar da sai ya zo hannunki. Wane za ka kashe 10 biliyan naira, duk inda hanyar 10 biliyan naira nan kawai Allah zai yi ne don ya fito ta hanyar halal. Bukatan da za ka yi ya fito ta, ka bi shi ta hanyar halal ya fito maka. Kar ka ce za ka neme shi ta hanyar haram. To wannan in arzikinka ba wannan arziki za ki samu ba, duk yadda kika ga wata tana fantamawa, ke ba za ki fantama ba. Ku ba ku gani wannan ga asami in gaya muku, wata za ku ganta mummuna, ga wata kyakkyawa bata samu miji ba. Wata ga ta mummuna kuma ta samu miji. Wata ga kuna ganin ta bata san bata da kwali, bata da kwali ko na sakandariya, bata da kwali ko na polytechnic, bata da kwali ko na jami'a. Ga wata ga kwalin polytechnic, ga kwalin jami'an, amma wannan ta yi aure, ta fi ta kwanciyar hankali, ta fi ta wadata, ta fi ta kashe kuɗi. Duk ba ku gane wannan a cikin mutane ba. Ba wayon mutum ba ne, Allah ne yake bayarwa, ya tsara rayuwan, rayuwan yana bi daidai. Shi yasa ko ɓarayi ne, da ɓarawo zai yi ba zai yi haƙuri, abin da zai samu ta satan nan, da zai bari ya haƙura kar ya yi satan, Da Allah sai ya kawo rabonsa, yana nan yana sana'a, Allah sai ya kawo rabonsa, ba sai ya je ya yi ta sata ba, ba sai ya je ya yi ta zalunci ba, Allah zai kawo masa. Saboda me? Rabonsa Allah ya riga ya tsara rabonka ko yaya. Shi yasa Bahaushe yake cewa rabon kwaɗo ko ya hau sama sai ya faɗo. Wani ya je ƙasan waje, da ya je ƙasan waje yana cin abinci shinkafa, sai shinkafan nan sai ya ƙware shi. Kawai sai ya oh, sai ya ƙware, ya yi juyin duniya nan, shinkafan nan ya bi ta wani hanya. Kawai sanda ya dawo har garinsa, a waje fa yake, ƙasan waje. Sanda ya dawo garinsa, ya dawo garin yana haka, rannan yana fet, kawai sai ƙwayan shinkafan nan fir sai fita. Yana fita kawai sai kadangare ya zo ral sai ya lashe abincinsa. Sanda ya ɗauko wannan abincin a rabon kadangaren zai ci, sai ya zo ya ci wannan. Saboda haka rabonki, wata za ki gani kin gama makaranta, kin gama komai a garin da kike, baki samu miji ba. Sai kin tashi kin je ziyarar yar uwanki ko a Gombe ko a Kano ko a Lagos ko a Ekiti ko a Kure ko Ondo ko Ogun ko Kwara ko Imo ko Anambra ko kuma ainihin Bauchi, Taraba, Yobe, Adamawa. Sai kin je wajen gaisuwa, kina zuwa kawai shikenan wani ya rolla miki, wani ya ganki, yana ganin ke biki. A nan ki sha makeup, ki sha gayu, babu tsoron ki ma za a ji. Amma can yana gani shi ya dinga binki, in ya ga dama ya ta binki da mota, ya ga ina gidan da kika shiga. Yana gani gobe da dare zo ya yi sallama, na ga wata bakuwa fa, wannan yaya? Sai a tambaye ta, yaya, an miki miji ko ba yi ba? Eh to, abun nan dai ni dai ina nan a for sale ne, mai rabo ka ɗauka, allura a cikin ruwa, iya ruwa fidda kai. Ba haka ba? Rabon mutum baya wucewa. Wannan karatun abin da nake faɗa, rabonki ba zai wuce ki ba. Ba sai kin je kin damu da 'yan mata waɗanda suke Allah ya ba su wani abun hannu ta kowane irin bala'i. Waɗansu Allah ya ba su abun hannun ne ta hanya daban wanda suka yi, waɗansu ta cultism, waɗansu ta secret society, wasu Allah ya ba su abun hannun ta lesbian, wani Allah ya ba su abun hannun ta gay, wani Allah ya ba su abun hannun ta bisexual, wani Allah ya ba su abun hannun by transgender, shine LGBT, L lesbian, G gay, B bisexual, T transgender. Ko to wannan waɗansu Allah ya ba su saboda suna da wani team wanda suke haɗawa, suke adashe ko kuma suke ajo su tara ma junansu kuɗi, ko kuma suna da wani ajo wanda suke taimakekken junansu. In kin yi ƙoƙari kin shigo da 'yan mata 10 suka shiga suka ɓaci suka lalace, kina da kyauta kaza. Game suke yi. Ke ma ki yi ƙoƙari ki shigo da 'yan mata kaza su zama. Idan kika yi ƙoƙari kika shigo da 'yan mata 10 a wannan shekara, 'yan mata 10 nan suna da ƙawaye, kowace tana da ƙawa uku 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 uku. Aka samu 3 times 10 nawa? 30. Kin ga an samu ƙari mutum 30. In mutum 10 ne, wannan mutum 10 da suka shiga, wancan an samu 30, wancan 30, sai aka samu 30 times 10, 300. To kaga an samu ƙari. To haka suke yi, abun yana ci gaba, yana ci gaba, yana ci gaba. Ina fata kuna ganewa. Allah ya sawaka. Ba za a taɓa tashin kiyama ba sai ya cika duniya. Al'umman da suka yi ɓarna suka hallaka, aka hallakar da mutanen Sodom, aka hallakar da su 50 by square meter. To ɓarnan sai ya yaɗu a cikin duniya a ta ko'ina. Suka ce sai an samu kowane gari suna da memba. In ba a samu ba, kowane gida ya zama suna da memba. In ba a samu ba, sai ya zama wato kowane jiha suna da memba. Zina kan ma ai ba a maganan shi yanzu, shi ya zama kamar osu kulle, kuma ba wani abu ba ne. Wata fa budurwa ne zaka ganta ta yi ludu, ta yi lesbian, ta yi zina, abu uku. To da wanne za ta tuba? Da wanne za ta tuba? Jiya wallahi muna live, jiya muna live na TikTok, tambayan da wani ya rubuto, na ce yau zan ba da amsa. Ya ce ya kashe rai Kuma shi ba soja ba, ba komai ba, ya rubuto tambayan a yanan gizo. Ya kashe rai ba adadi, yana so ya tuba. Wallahi haka ya rubuta, jiya ya rubuta mana. Na ce zan ba da amsan yau saboda mun kusa za mu tashi ne tambayan aka karanta. To yanzu in na ce ba za a gafarta mishi ba, ya zaga ya kashe ni ba.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ɗaya. Ku bibiye ni, za ku ji amsan yau. Gobe kai za ku ji amsan, saboda yau zan yi tafiya. Abin da yake ciki, bari ku ji wani abu. Zamanin manzon Allah, manzon Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya samu wani, ya ce masa, ya samu wani mai da'awa, ya ce masa shi ɗan fashi ne, ya kashe rai guda 99, 99. Ɗan adam kawai ya dinga kashewa guda 99. Sai ya tambaye mai da'awan, wane, to yanzu in na tuba Allah zai yafe mini? Ya ce rai nawa? Ya ce 99. Ya ce kai! Ya ce ina, Allah ba zai yafe maka ba. Sai ya ce to ina zuwa. A cikin taburma ya saka takuba a cikin taburma. Sai ya je kawai cikin taburma din sai ya zaro takobi. Da ya zaro takobin yana zuwa sai ce malam, kace in na tuba ba za a yafe ba? Ya ce a'a, ina, wa zai yafe maka? Ba za a yafe ba. Sai ce to bari in karasa da kai ya zama 100 kawai, ba damuwa. Malam ya ce dakata, sai ya cire kan malamin fat. Wannan hadisi manzon Allah ya ba da labari, zan ba da shi akan amsan shi wannan mutumin. Gaba ya sake tafiya, ya je gaba, shi wannan wanda yake kisa din ba ya kashe 100 ba yanzu, yana zuwa sai ya samu malami. Ya ce malam, don Allah ina da tambaya. Ya ɓoye takubansa a cikin taburma, suna ɓoye a gefe. Ya ce malam, na yi zunubi, amma zunubin nan ina so in faɗa maka malam, in na tuba za a yafe min? Ya ce wani irin zunubi ka yi? Sai ya ce na yi kisa jiya ma na kashe, ko kuma ɗazun na kashe na 100 ɗin, don haka in na tuba Allah zai yafe mini? Ya ce ai Allah ya ce shi ne mai gafara mai yafiya, tsakaninka laifinka kuma da mutanen kai da Allah, amma nashi tsakanin shi in yi ga dama zai yafe maka, zai yafe maka, amma kai da mutanen kuma sai an je wajen Ubangiji ko kuma ka je ka biya diya kaza. Ya faɗa masa. Sai ya ce to alhamdulillah malam, ai kai irin wannan malamin ai shine malamin da nake so, to tunda Allah zai yafe mini na tuba. Sai malami ya ce masa to kar ka zauna a wannan gari, kar ka zauna a wannan gari. Kaga na ɗaya halinsa ba kyau ne. Malami ya ce ɗan koma can gaba, in ka je ka je, sai ya kira masa sunan wani gari, ya ce ka je can garin, ka je ka zauna a wurin, za ka yi best, ka je akwai masu mutanen kirki ka zauna. Nan ga satan amsa da zan baku fiƙihu. Duk matan da ta zauna, in dai ta zauna da matan banza, sai ta ɗauki halin matan banza. Duk iliminta wallahi, ko tana sa hijabi yana sharan ƙasa, wallahi sai ta ɗauki halin banza. Idan ta zauna da matan kirki, ko ba ta da hali mai kyau, sai ta zama mutum mai kirki. Kun gane? Da wannan ne idan kuna so ‘ya'yanku kun gansu da ƙawaye, kun gansu da ƙawaye, ƙawa ta taso ta zo gidan su wance ta yi kwana 7 ba wayan iyaye, ba labarin iyaye, haka kawai ta zo ta riƙe ƙaton jaka kamar zabira. Akwai cikin jakan nan akwai gwangwamin shisha, a cikin jakan nan akwai tramol, a cikin jakan nan akwai Benylin, a cikin jakan nan akwai totolin, a cikin jakan nan akwai Emzolyn, a cikin jakan nan duk wani any drugs, kai har da zogalen Jamaica. Kasan zogalen Jamaica ma ba kowaye ba ne yake kunna shi, saboda yawa ne, shayi ake yi da shi. Shi yasa kai ustazi ko arama in ka shiga gidan kana yawan kwaɗayin shan shayi, wani ta rana sai ka sha shayin wani abu, ka zo gajen matan ka ce kai baka yi da shayin ba ka sha. Akwai wata mata ai bara karsa a takbir. To bari in karasa wancan labarin wannan mutumin. Wannan manzon Allah ya ba da labarin. Sai aka ce masa, sai malami ya ce masa to ka je wancan garin, ka je wancan garin. Da ya je wancan garin ya ce to a wajen za ka je ka zauna, domin nan garin halin mutanen garin in ka zauna Za ka ɗauki halinsu. Ni ma wucewa na zo zan yi, amma halin garin gaba mutanen kirki ne masu son Allah da manzansa. Je ka garin, in ka je garin halinka zai zama mutanen kirki. Shine sai ya tafi garin. Yana tafiya ya zo boundary, ya zo iyaka, ba shine da Hausa ba? Ga iyakan wancan, ga iyakan wannan. To iyakan wannan mutane garin banzan shine jahannama ta wajen. Iyakan wancan garin da mutanen kirkin shine wato garin rahama. To ya zo kafan shi yana daidai wurin. Fiƙihun da za mu ɗauka, ya zo daidai wurin kawai sai mala'ikan mutuwa sai ya zare ran shi. Yana zare ran shi sai gangan jikin shi ya faɗi a wajen rahama, sauran gangan jikin shi kuma ya faɗi a garin azaba. Sai mala'iku ana gardama. Mala'iku suka ce to yanzu na azaba wannan fa dole ne. Ko wannan zi'ati su zo.
والنازعات غرقا.
Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu fisgare fisgewa.
والناشطات نشطا.
Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku wanda suke cire rai, wato suna rarrashi, ki yi haƙuri ga gidanki na aljanna, daman wannan shine gidanki, ki ga hurul aini suna miki lale marhabin, suna miki marhabin, ga gidanki na gold an yi miki wato an yi painting abun nan din da diamond, sannan an yi ginin din wato da gold, ainihin an yi ɗakin din duka da abun nan da an yi da lu'lu'i an yi shi gidanki na aljanna. Malamai suke, wani doktor Kibani yana project din shi, ya ce ba gidan mutum na aljanna ɗaya, arzikin mutum ɗaya a aljanna gidansa kowaye in dai ɗan aljanna ne, ba magana wa Europe ko Asia ko America ko bakin fata, a'a, arzikin ɗan aljanna gidan shi guda ɗaya ya fi arzikin da yake duniya. Ka duba arzikin da yake Dubai, ka duba arzikin da yake America, ka duba arzikin da yake Ingila, ka duba arzikin da yake Germany, ka duba arzikin da yake Saudiya, ka duba arzikin da yake Kuwait, ka duba arzikin da yake Doha, ka duba arzikin da yake Qatar, ka duba arzikin da yake Istanbul wato Turkey, ka duba arzikin da yake ƙasashen duniya Yamal. Amma duka kai har Mansa Musa a Google, in kai Google a Afirka babu wanda ya kai shi. Lokacin da ya zo zai tafi aikin haji, sanda ya karya gold babu wanda ya kai shi. Ai suna da gold Mali. To duka wannan arziki da yake duniya na Najeriya, duba gidajen da suke Abuja, duba gidajen da suke Lagos, gidanka na aljanna arzikin gold in original gold, latest gold kuma wato grade 1 da shine aka maka gida a aljanna. Arzikin an hada arzikin duniya bai kai gidan arzikin gidan mutum ɗaya ba. Allah ku min kabbara mana more. Duk wannan kakale-kakalen ba za ku min kabbara ban more.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Allah ta kafu. Me za a ce da su?
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ya ce lallai duk mutumin da ya zo mutuwa ɗayan biyu ne, ko wannan di'ati masu fisgare da fisgewa, ko kuma wannan shiɗati ko masu fisgewa da rarrashi. Sai an nuna miki su tafi hullima wato sare ma ha ɗuma ne ha lahira, sai sun nuna miki gida. Saboda haka sai suka ce gidanki na aljanna sai a nuna miki, sai a ce ga gidan duk wani wanda kuka sani a duniya gidansa biyu ne, ina da gida a wuta, ina da gida a aljanna.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Ya ce wasu suna cikin aljanna, wasu kuma suna cikin wuta, in ji Allah. Allah tsare mu.
آمين.
Manzon Allah ya ce kowanne ne yana da gida a aljanna kuma yana da gida a wuta. Idan kin yi aiki na gari, kin rarrashi mai gidanki, mai gidanki ya yarda da aikinki, kina faranta mai gidanki rai, sai Allah ya ce to daman ga gidanki, wannan gidan wutan sai a gadar ma dan wuta, sai a ce ga wannan gida gidan shi ne na wuta. Ke kuma gidanki na aljanna sai a ce naki ne gidanki na aljanna. In kuma kin saba ma mai gidanki sabanin haka, ke ne cin mutunci. An ce duk wanda ta ce ma miji ya sake ta, aikin wato tana cikin fushin Allah, sai ta ce na faɗa, na faɗa, na kuma kasa. Akwai mata masu izgili. Idan iskar duniya ya buga ya buga, shaidan ya yi kururuwa ya ce faɗa sai me, sai ka yi ka ci mutuncin da kake so kuma ka faɗi abin da kake so. Man fa'ala ma sha lakiya ma sa.
Duk wanda ya faɗi yayi abin da yake so zai ga kuma abin da baya so. Duniyan ma kayi ka bi Allah ma ya ka ƙare.
وأما من طغى
Fa amma man ɗaga, amma wanda ya yi girman kai ya yi shishigi, in ji Allah,
وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
ya yi asara a rayuwarsa na duniya. Hiyal ma'awa. Ya ce wutar jahim wato shine makoma, shine abun zama, shine gida, shine wato za a mishi wato ɗaki, za a mishi bedroom da sit room da toilet da kitchen da bathroom da mai duka za a aje mishi da palo. Wannan shine jahannama, wato ma'awa, wato ita ce ma'awa. Kuma mun samu lokaci zan faɗa muku kalar yadda wutar take. Duk wannan wutan in na samu lokaci ɗaya ya kamata mu feɗe ta, mu gaya ma ɗalibai yaya kalanta manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, yaya siffanta yake, yaya take yi, wani irin azaba, ya nau'ukan azaban da take. Ya kamata wata rana.
وأما من خاف مقام ربه
Amma wanda ya ji tsoron ubangijinsa Allah,
ونهى النفس عن الهوى
wani hannafsa anil hawa, wato ya ƙi bin son zuciyarsa. Ai Fir'auna ya bi son zuciyarsa ne. To shine Allah yake cewa ya hana mutumin da ya bi son zuciya. In zuciyarka yana son abu, auna ka gani ya daidai da shari'a ko bai daidai ba. In ya daidai da shari'a ka yi, in ka yi haka ka samu lada.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ina ga wani ya ma aran marowa, shi yasa aran mai ja wannan aya. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya hana yayi rowa, to yayi ma rowa ma kansa ne, ba ma ainihin mutumin ba ne. Ma'ana shine hana wani hana kai ne. Kun gane? Saboda haka don kin ɗauki abu kin bayar, ko kin yi maganganu masu daɗi ma makwabtanki, ma abokiyar zamanki, ko kuma ma ainihin aminanki, ai ba laifi ba ne. Saboda haka shi addinin musulunci ko amini ko ba amini ba, kyautata masa. Ba a san inda dare zai yi ba. Kuma bakin bayin Allah cikin nan akwai mumine. Ta yi in yi addu'a bai karɓa ba, amma in kuka ce amin ku akwai mumine a cikin nan. Yanzu wannan taron matan zaka ce ba mumine a ciki? Arama babu?
Akwai.
Arama ya ce akwai. Allah ma arama albarka. Haddadi ba.
آمين.
Bai kai arama shi kadai. Hadda kuma, hadda su ma, hadda masu sauraro.
آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Allah ya ce ai kai addu'a mana ka ce rabbana ghafir lana wal ikwan allazina sabaquna. Allah ka gafar wannan kalman rabbana ghafir lana in mutum ya mutu, idan ka zo kai wannan addu'a, imamul hadisin Muslim, in kai wannan addu'a a second biyu, kaga wannan zaka faɗa wannan a second biyu za a baka lada abun nan 4 billion, 4 billion lada. Saboda manzon Allah ya ce ba duk wanda ya nemi gafara ma bayin da suka mutu na farko, da bayin da suka mutu ma'ana na farko masu imani, da bayin da suka mutu wanda suke nan a yanzu masu imani.
صلى الله عليه وسلم.
To sai muka gani al'umman manzon Allah
صلى الله عليه وسلم.
a yanzu senso by room akalla al'umman manzon Allah ba za su kasa 2 billion ba. Ba za su kasa ba a duniya al'umman manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
In aka ɗibo na Europe, Asia, Africa, belle Nigeria. Kuma ku Nigeria da kuke gani, wallahi ina magana da waɗansu da suke so su gayyace mu America nan, wallahi suka ce musulman da suke America in ba su fi Nigeria ba kusan ɗaya ne, kusan kaɗan ne zai bambanci. Suna nan dandazon su a wurin. Kuma yau Nigeria duk inda ka hau jirgi ba inda za ka yi awa 2 a sama. In ka taso daga Lagos za ka je Maiduguri ba za ka yi awa 2 ba. Amma a America in ka tashi daga capital city, daga ƙasansu, in ka tashi akwai jahan da za ka yi tafiya kafin ka je jahan sai ka yi awa 4 a sama a jirgi. Kuma wari-wari ne. Red India su suka kafa America. Saboda haka amma ka duba yanzu inda ya yi girma, ya yi girma, ya bunƙasa. Ko Dubai ɗin nan sarakuna sun kai 6, amma sun yi alaƙa suna ginawa. Kuma lokacin da Dubai, na faɗa a karatun baya, kafin lokacin mu samu incin kai, lokacin da aka ba mu 19 nawa? 1961? 1960 ko? A lokacin in ka kalli Dubai, Dubai babu abin da suke da shi banda kamun kifi. Sahara ce, amma kalli ƙasan ka je a yankin Larabawa, in kana so ka je ƙasa da za ka gani duk da ruwan nan ya musu ɓarna. Ɓarnan da suka je suka tsokalo ruwa, suka haɗa wani na'ura chemical suka watsa a girgije, girgije ya ƙyanƙyashe ruwa. Ruwan da za a musu na shekara, ruwan suka tsokalo shi aka yi, aka yi, aka wuni, aka kwana. Ya rurrusa musu gidaje ya ɓaɓɓata, amma yanzu sun fara gyarawa. Lokacin idan ka haɗa, na faɗa a karatuna, in ka ɗauki Lagos, ka ɗauki Kaduna, ka ɗan ƙara musu da Bauchi, ba su be abun nan ba, sun fi Dubai. In ka haɗa wannan, ka ɗauki Lagos, ka ɗauki Kaduna, ka ƙara da Bauchi, sun fi Dubai da ci gaba da arziki da komai. Amma kalli Dubai yanzu. Wannan Burj Khalil ɗin nan, in ka ji dala miliyan nawa aka gina shi, mai kaman kwale-kwalen nan. In ka biya kuɗi, kana da kuɗi, akwai ɗaki da zaka biya a ƙarƙashin ruwa yake. Katon glass zaka gani, zaka ga kifaye suna yawo a ƙarƙashin ruwa, akwai gado, akwai komai, akwai kayan alatu, kuma glass ne. Zaka biya. Akwai inda zaka fito kuma in ka fito, in kana so zaka ba da dala 5,000. Sai a yawo da kai helicopter, ana yawo da kai ƙasa ƙasa, kana kallo, kana ɗaukan hoto, kana selfie, kana cin kasuwa. In kana so, in mijinki na da kirki, kina ma mijinki kirki, sai ya ɗauke ki ku je honeymoon wurin. Ba ruwanki kawai. Kuma in kana tafiya da matanka, in tana da kirki, ka riƙe mata jaka. A airport in ka riƙe mata jaka, saboda mata za ta rikice yanzu nan ta je ta ɗauki jakan wani ya saka cocaine a ciki. Riƙe mata jakanta. Ka wuce kana tafiya da ita, kuma kowa zai girmama ka, zai san yes kana ƙoƙari. In mata tana da kirki, ka kyautata mata, ita ma ta ji daɗi. Ba ku ne 'yan boko kuka gaya ma ba, do me I do you, man no go first. Allah ya albarka. Saboda haka to mala'ikun nan, in kika yadda mala'ika ɗayan biyu ne, ko dai mai rarrashi ko dai mai balbalin bala'i. Kafin a ɗauki ranka ko a ɗauki raina, in dai jinya za ka yi, ba mutuwan kwab ɗaya ba, sai an nuna maka gidanka na aljanna, sai an nuna maka gidanka na lahira. Wallahi wata matan kafin ta mutu, saboda halinta ba kyau, ta shirya kirsa, ta shirya tukku, ta kai wata matan ma saboda halinta ba kyau, tana da kishiyoyi amma tana so ta mulki mijinta. Wallahi tallahi tsarki take yi, ta gama haila. Tsamin ta gama hailan nan za ta yi tsarki da rubutu, ta yi tsarki ta zo ta mishi soɓo ko kunun zaƙi. In ta ga dama ta mishi shayi mai Lipton, ta ɗan jefa Lipton kawai a cikin rubutun kawai, ta ɗan jefa, sai ta tace kayan da ba ruwanka. To yanzu wannan matan za ta gama da duniya lafiya? Menene wai za ki mallaka? Ai mallaka wanda ake faɗa, akwai sirrul muhabba, akwai sirrul rafu, akwai sirrul kumul, akwai sirrul takayyul. Kun gane ko? To sirrul muhabba shine wanda ake bi da kwalliya, da iya abinci, da falli, da farfasa, da iya magana, kuma ba abin da yake jan namiji duk gayanki. Ki iya kalami, iya bakinki. In zai yi magana, in ya ɓata rai, ki bashi haƙuri. Ki tararrashin shi har sai ya ji daɗi, har hankalin shi sai ya kwanta. Waɗansu matan fa har ma mijinsu wanka suke yi. Wallahi ka zo ka zauna kawai a dinga a wanke ka sol. Kafan kan nan a goge fason, ba wani ba faso ba, amma gugan soyayya ana gogewa, ana cewa darling, baby, sweetie, kwaitin, gwaido, loti. Kai bari mu tambaye ku, Allah wani yanzu maza da yawa ma ba a musu wannan, ba su san da wannan ba. Yanzu wani namijin da bai san wannan ba zai ce, oh, wannan ai iskanci ne. Wani ma zai ce wallahi wallahi malamin nan bai da kunya, a cikin mutane ba yake ta wannan magana. A'a, ai muna tallata haje ne na soyayya aure. Mu ba aure muka ce matan aure su ma mazajen su muka ce, mu ba mu ce ƴan mata ba, ba mu ce zaura ba, ƴan mata, matan aure su yi ma mazajen su. Soyayya baya tsufa, baya tsufa.
Ke ba addini kike nema ba? Yanzu aljanna, kana neman aljanna sai a ce ma sai an tsaya ana wani bata lokaci. Da kin mutu fa kin wuce labarin ki. Ko ki riga shi ko ya riga ki. Ba gara ki nemi aljannan ba? Ba wai course ake yi ba, ba wani ticket ake saya ba, ba wani ainihin wato sai ka biya wani haraji ba ne a baka wannan. Yi kawai zaki wannan, ko kina da jami'a ko baki da kwalin jami'a, ko kina da polytechnic ko baki da polytechnic, kawai rikida kawai kina kyautata ma miji fa shikenan fa. Kawai ki daɗaɗa ma mai gidan ki rai. Kamar alƙali ya ce shaiɗan ne sai ya hana ki. Mijinki yana zuwa kuma ki ce chocolate baby. Kawai shikenan, kawai fa an tallata ki samu aljannan nan. Kina zaune da mai gida ba maganan sa face mask. Ta Allah na me za ki sa face mask kuma a idonki kin zama akura kenan. Ba a sa face mask, ba a sa niqab, ba a sa babban hijabi, ba a sa wani gele in ana zama da mai gida. Ko ki sa chinos, ko ki sa roba jeans, ko ki sa velvet, ko ki sa ainihin leggings, ki yi low waist. Maza su yi ass down. To kurma ma mai fasara kurma ya dariya. Allah muku albarka. To tun da ba ku san wannan karatu, Allah rama canje salon karatu da Allah.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ɗaya to ɗaya an raba. Allahu akbar. A takbir.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي.
Sai shaidan yana cewa to ga ainihin topic ɗinmu a suratul Isra'i ko? Shi shaidan yana gaya ma Allah, a hadha alladhi karram.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت إلي.
Wannan wanda ka kibita shi a kaina shine Annabi Adamu.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة
Da ni shaidan zaka saurara mini har tashin alkiyama,
لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
da sai na hallakar da zuri'an wannan mutumin dalilin da ka tsine mini. Sai na wato da za ka saurara mini har tashin kiyama, sai na hallakar da zuri'ansa sun shiga wato wuta, sun zama nima kamar yadda aka tsine mini, su ma su je su kasa samun rahama zuri'an. In aka haka da na samu abin da nake so, ka saurara mini Ubangiji.
قال اذهب
Allah ya ce to shaidan, tun da ka faɗi wannan ka tafi.
فمن تبعك منهم
Abin da zan yi maka shine duk wanda ya bi ka,
فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
to ba abin da za a yi muku sakamakon ku wato shine wutar jahannama, abun zama sakamako a ƙona ku.
واستفز من استطعت منهم بصوتك
Duk wanda ya bi ka kuma da saurarawan shi, wato da murya ko kuma da ɗanɗano ko kuma da ji ya bi ko da riyawa ya bi ka kai shaiɗan.
وأجلب عليهم بخيلك.
Wato ko kuma ya yi tafiya wani saɓo ma sai ya tafi da ƙafa, da ƙafa zai tafi ya je, kuɗi zai biya ba, zai taka da ƙafa ko kuma ya shiga mota ya biya mota, sabo zai je yi. Ba madadin ka zo makaranta ko ka zo wajen aikin Allah, a'a sabo. To duk wanda ya bi da muryarka, muryarka shine da sauti sauti, kin gane? Sai abu na biyu, ko kuma wanda ya taka da ƙafa ya tafi ya je wajen sabo, sabo ba.
وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Ya ce ba ma haka ba, sai na yi tarayya da mutane a cikin 'ya'yansu. In lokacin da miji zai kwanta da iyalin da matarsa, in zai kwanta shaidan ya ce sai na zo ni ma na shiga ciki mun kwanta da shi don a haifi yaro ya zama ya gallabi kowa, ya fito ya zama shaidani, ya addabi gari, ya addabi anguwa, ya addabi ƙasa, ya addabi al'umman musulmai da ba al'umman musulmai ba, duk ya addabe su.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Illa gurura. Ya ce ba ma wannan ba, a baya ya ce har sai mun yi tarayya kuma da mutum akan dukiya. Dukiyarka ne ka zo za ka kashe, za ka ba da fi sabilillahi a taimaka, sai ce ɗaya.
الشيطان يعدكم الفقر.
Shaidan yana ingiza ku, wato sai nuna muku akwai talauci. Sai madadin zaka ba da 10,000, sai ce rage, akwai mutane da yawa, ba ta 2,000.
Rage. Kai ka shirya za ka yi wani abun alkhairi, ya ce kayya yanzu kam ai ka shayi a waɗansu wurare, ka bari kawai wannan ko baka yi ba ma Allah ba zai kama ka ba, zai tambaye ka ba, ai ba wai bashi suke bin ka ba, kar ka ba su, rabu da su. Duk shaidan yake tarayya a dukiya sai ya sa maka wannan. Sai me?
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
To da shaidan ya ce wallahi sai na hallakar da bayin wannan mutumin da ya sa ka tsine mini, kun gane ko? To shine Allah yake faɗa a nan a ayan na gaban, sai ya ce menene?
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce ba komai ba ne alƙawarin shaidan face rudi kawai. Alƙawarin shaidan ba gaskiya ba ce, rudi ce kawai, dibiya ce kawai, bula ce kawai alƙawarin shaidan.
قال ربي أنذرني إلى يوم يبعثون.
Shaidan ya ce Allah ka shaurara mini har zuwa tashin alkiyama, kar ka kashe ni tare. Kaga Annabi Adamu ya riga ya koma ga Allah. Ko annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم
ya ce da na tashi zan tafi Isra'i a sama ta ɗaya, wanda ya min lale marhabin Annabi Adamu ne. Ya ce da na yi sallama, muka yi sallama, Jibril, man anta, wane ne kai? Sai ya ce ana Jibril. Wa man ma aka wake tare da kai? Ya ce Muhammadun Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Wa qad bu'istum, an turo shi? Ya ce ai tuni an turo shi. Ya ce ana budewa a sama ta ɗaya, fa'iza sai ga Annabi Adamu. Annabi Adamu ya yi farin ciki, ya masa lale marhabin, ya masa addu'a ta alkhairi, Allah ya baka nasara akan al'ummarka. Saboda Annabi Adamu da ya buɗe, da aka tashi aka nuna masa, ya ce Allah ya nuna masa, ya ce ga zuri'anka, ka kalli zuri'anka. Da aka kunna zuri'an kawai sai ya ga yana buɗe, yana kallo kawai sai ga zuri'an, sai ga annabi Muhammad, ya ga wannan annabi a Dauda, ya gan shi da crown a kan shi. Ya ce wane ne wannan? Aka ce annabi Muhammad. Wane ne wannan? Aka ce annabi Dauda ne. Me yasa yake haske haka? Ai azumi yake yi, ya huta yau, ya sha yau, gobe ya yi. Wane ne wannan? Sulaimana. Wane ne wannan? Annabi Musa. Wane ne wannan? Annabi Ibrahim. Wane? Duka sanda ya gansu. To shine sai a nan Allah yake ba da labari, sai shaidan yake cewa tunda an kore ni Allah, ni abin da nake so Allah kar ka kashe ni. Yace Allah
أنذرني إلى يوم يبعثون.
Allah ka saurara mini har zuwa lokacin da zaka yi wato tasar da mutane tashin duniya.
قال إنك من المنذرين.
Allah ya ce to kana daga cikin wanda na saurara maka, na yarje maka, na yadda ba za mu kashe ka ba, ka zauna a duniya.
قال فبما أغويتني
Amma duk wanda ka karkatar da su,
لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Yace Ubangiji a wannan a kalmar da ya faɗa, wabi ma a gaita ni ko?
فبما أغويتني.
Yace to tunda Ubangiji ka halakar da ni, ka halakar da ni, wallahi Allah me?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Wallahi kun ji kalmar da shi ya faɗa, wallahi tunda ka kautar da ni, ka wato ka halakar da ni, wallahi Ubangiji ka tsine mini, to wallahi sai na halakar da mutane hanyar miƙaƙƙen hanya. Duk hanyar da kace abi zan nuna musu hanya akwai wahala. Tsaya tsaya a ramma. Ka taɓa zuwa dan Allah, ka taɓa zuwa kaga ana mijinki yana da agogo? I wallahi yana da agogo sabuwa, ƙarfe nawa na 11 11 1000 gan. Kun taɓa ganin ana gyangyaɗi a wajen? Kun taɓa gani DJ ya zo ya saka sifiku manya-manya ana sai wance sai wance, truck B man, truck B cars, everybody know me, yeah, woo woo woo. Da Allah kun taɓa gani a wajen ana gyangyaɗi? Amma a wajen karatu ya kuke gani? Wani ma a wajen karatu ma za ki ga ta har ta manta bakinta a buɗe, sai ka ga ta haka. Sai an ce yaya kina bacci? Ahun. A ina jin abin da ake faɗa. Saboda yana da wani tozali, sai ya zo ya ɗan ɗiga ma mutum a ido, sai ya ɗan kyama mutum tozalin. In ya zaza da kun ce a'udhu billahi, sai ya farka da in an ce Allahu akbar, sai ya farka da gudu, suna tusa suna gudu da yaransa Iblis. To shine yake faɗa duk hanyar da Kuka ce hanyar Allah da hanyar Allah, ya ce ni sai in sa ma hanyar Allah ciyawa, ƙaya, wahala, amma hanyar shaidana ba wahala. Yanzu wata a ce fi sabilillahi ba za ta yi ba, amma yanzu za ta ɗauko DJ haya za a yi sharholliya, ita ne jagaba. Wallahi karki yadda duk aikin shaidan ke ne a gaba, ki zama a aikin addini, a haska ki a lahira, saboda babu yadda za a yi haska ka a lahira a aikin addini a ce ba aiki ne mai abun nan ba. Wanda ya mutu a masallaci da wanda ya mutu a hotel ɗaya yake. Wanda ya mutu a masallaci da wanda ya mutu a masallaci da wanda ya mutu a gidan giya ɗaya yake. To yanzu da a haska ka ka mutu a gidan giya da a haska ka ka mutu a masallaci wanne fi? To kar ka yadda a haska ka tashin kiyama baka daga cikin mutanen kirki. Abun alfahari ne a haska ki tashin kiyama kina ma mijinki soyayya, kina girmama mijinki, kina bashi bayani, kina mishi lafuza. Duk wannan fa sai an nuna miki tun daga lokacin aihuwanki. Wallahi tun daga aihuwanki wannan kyamara da yake wuyan nan wanda Allah ya ce muka saka nan sai
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Allah ya ce kowane ɗan adam mun sanya mishi abun da zai yi recording a wuyansa, saboda hannu ana cirewa, shi yasa Allah ya yi amfani da wuya, amma da wuya ya fita to babu rai. To haka sai aka saka kyamaran a wuya, a wuya aka saka, kuma na ka yakuta ka yakuta ka sosa ka sosa, ba za ka san inda yake ba. Allah ya ɓoye shi.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Manshura. To in technology na turawa, in suna da technology su gano kyamaran a ina yake.
ووضع الكتاب
Allah ya ce za a bijiro da littafi
فترى المجرمين مشفقين مما فيه
wanda ya zama wato bugu baya da biyayya, ba ta da biyayya ma mijinta, halinta babu kyau, ta nan ba kyau, ta nan ba kyau, bata kyautata ma mijinta ba.
ويقولون يا ويلتنا
Sai mutum ya ce wayo kaito na, wannan wani irin littafi ne,
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة
baya barin babban laifi balle ƙaramin laifi,
إلا أحصاها
duk Allah ya kawo shi.
ووجدوا ما عملوا حاضرا
Allah ya ce duk abin da kuka aikata za ku tadda shi.
ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya ce ba zan zalunci bawa ko ɗaya ba wanda zan zalunce shi da wani gwargwadon aiki, ba zan taɓa zalunta ba.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me Allah ya ce to za mu fito da littafin ranar tahi alƙiyama.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم.
Yalqahu manshura, wato shine a buɗewa, abun buɗewa, abun karantawa. Ta yi wani kuma yana magana ta ce to yanzu littattafan rubutun aiki na ɗauka a kiyama zai yi nauyi, ba kwa gani flash? Duk karatunmu da na bara da na bariya da na menene a flash za a sa ɗan flash, ko a yatsan kama ba za ka ji nauyin shi ba, za ka sa aljihu ba a san ka ɗauka ba. Duk ba kwa gani hard disk, za ka iya saka komai da komai rayuwanka a cikin hard disk, za ka saka shi. Duk wannan bai baku mamaki ba? Ga waya ma kuna riƙe da wayoyi a hannunku ya tara abubuwa da yawa. Littattafan da za ka yi lodi a waya in ka yi wasa har ka mutu ba za ka iya karanta shi ba. Za ka yi lodin littattafai da yawa. Saboda haka me? Don haka in an ce muku za a bijiro muku da littafi za ku karanta a ranar tashin alkiyama, wannan ba abun mamaki ba ne a wajen Allah. Wannan abu mai sauƙi ne. Ka sallama kawai, kimiyya bai kai yanzu ba ga ci yadda za su gano kyamarar nan abun ɗaukan hoto ko kuma mala'iku, tunda ba su samu kimiyyan da za su gano mala'iku ba har yanzu. Sun dai za su ce kawai akwai wani spirit ko wani abu, amma ba sa ganewa. Na gaya muku, ka je ka yi gini, ginin ɗin ka yi ɗakin, bayan ka yi ɗakin babu window, bayan ka yi babu window, kofan ya zama da kwamfuta ake buɗe kofan. Kun gane ko? Ka shiga cikin ɗakin, in ranar mutuwanka ya zo ku kulle ɗakin, a saka security gaba ɗaya, a sa amo tanka, amo tanka su kewaye ɗakin, a sa jet fighters su tsaya a sarari. Kasan su suna iya tsayawa a sama, a sa kaman guda shida su tsaya a wannan saman ɗakin, su tsaya da shirin kota kwana.
Na rantse da Allah, mala'ikan mutuwa zai shigo ba su sani ba. Zai shigo ya zo ya ɗauka. To in haka ne, Turawa har yanzu ba su gane ba, ba su gano ba wannan. Da haka me ya kamata ka yi? In baka taba ganin mutuwa ba, kakanka ya mutu. In baka taba ganin mutuwa ba, babanka ya mutu. Kamar mu kan maman mu sun mutu, baban mu sun mutu duka. Gara kuma kuna gani ku yi shugaban ku, ku yi inda kuka ga dama. Mu in kanmu yayi zafi, ta ina za mu yi? In ma za mu yi kuka, hidin mu boya. Kuma in ka zo kana kuka a cikin wani ma, kana kuka ma a cikin mutane, yanzu kana kuka, ka zo kana kuka, kana wazi, kana kuka, la ila, wani zai ce jikaton banza yana kuka. Bai san dalili ba. Kai lokacin ne ta yi maka zafi, shi kuma lokacin duniya ta masa daɗi. Ina ba ta an gane. To haka shi ɗan adam yake. Lokacin da duniya ta yi maka zafi, lokacin wani kuma ta mishi daɗi. Lokacin da ta miki kunci, lokacin wata kuma ta waru mata. Lokacin da ka shiga talauci, lokacin wani kuma ya shiga wadata. Shi yasa addinin Musulunci yake so ka kyautata ma kowa. In ka kyautata, baka san wane ne zai zo ya taimake ka gobe ba. Kuma kar ka ce wai kai sai 'ya'yanka. Sai ka kyautata ma 'ya'yanka, ka hana 'ya'yan kowa, 'ya'yanka su zo su zama 'yan totolin, 'yan benelin, 'yan koken, 'yan shirin, 'yan shisha. Ka kyautata ma 'ya'yan waɗansu su ji tausayinka. Nawa ne 'ya'ya waɗansu baban na kwanciya kai? Mata ma sun fi yin wannan. Wallahi ka samu matan da bata da imani, wallahi sai ciwo ya kama ka kafin ka mutu. Irin ka san kafin mutum ya mutu, in yana jinya, ana kan kare mishi zunubai ne ko? Wallahi kana ɗaki, baka iya tafiya, baka iya sai an juya ka, baka iya sai an abun nan, kana ɗaki kuma, amma Allah wani sai ya bar shi da bakinsa, yana bakinsa raɗau. In yana magana, in ka ɓuya zaka ce lafiyarsa kalau. Sai ka je yana cewa, "Ina kike ne ki zo?" In ka samu shaidaniyan mata, irin shaidanun matan nan, tana zaune, ba na ji kaman ana kiran ki ba, ku rabu da shi. Shakin kira ba sai ga mutum ya zauna ya huta, shakin kira. Shi kuma ya ce, "Ina kike ne? Ina ba wani a wajen ne?" Tunda 'ya'yan shi ne da matarsa. Kuma wannan mata masu mata ɗayan nan sun fi tsiya irin wannan. Don haka maza, ku je ku ƙara aure huɗu. Eh mana, to ku saurara ku ji, bari in gama misalai na. In kun ce babu, ni ban ce akwai a Najeriya ba, amma bari in gama misali na, ku ba da amsa da kanku. Wance ina kike, wane ne a wajen, ku zo? Sai ka ji ta ce a cikin yaranta ba, sai ta ce, "Yanzu haka baban ku nan kashi ya barka a kwance, wayan je yana jira in ji an wanke masa." Shagen kashi, shi shagen ciye ciye, ya ce shi yana son gidido, ya ce shi yana son zogale, ya ce shi yana ga kai kana kwance, amma sai ta yi gunaguni a cikin mutane, kafin ta je ta gama kona ka. Sai ta zo kuma sai ta ce, "Ya ne ayya, kana kira ne? Ayya, ina can ina ta aiki ma ban maji ba, sai yanzu na zo." Kaga ta maka taqiya, ta maka taqiya. Wata rana fa makwabta ne za su zo gaisuwa, amma su ne za su ce mata, "Ai mun ji kaman ana magana a ɗaki, yaya jikin mai gida?" Ta ce, "To wallahi haka je muka kwana kashi kullum, barka zawayi, barka zawayi, haka yake yi." Ku duba ku gani. Kai, bari in gaya muku, wallahi in ka samu matan kirki, bari in gaya muku, wallahi in ka samu matan kirki, kaga giya Allah ya haramta ko? To wallahi ko ka sha giya ka zo ka amai a ɗakin ta, ba za ta faɗa ma kowa ba. In matan kirki ne, wallahi giya kake sha, in ana zagin mijin, wallahi ba ta so. Ta yadda mijin ya zo ya sha giya a ɓoye, ita ba ta so ya dinga sha mutane suna gani suna zagi, za ta dinga jin zafi. Matan kirki kenan. Ma irin mata ko ku damu mutane, "Me ka ci?" Wallahi sai in ce na ci bera. Daga yau wata in tana buga min waya ko da ce ni da goro ne ma yanzu zan yi soyayya, "Me ka ci?" Sai in ce na ci suyan bera. Allah ya muku albarka. Sai su yi ta damun mutum da soyayya a waje, kuma in sun zo ba sa soyayya. In ta yi magana, in an sake ta kuma, mutane su ce kai ka cika auri saki. In ka zauna ana gasa maka aya a hannu. Alƙalai ka asu suna kotu kullum suna gani, Malam Isa alƙali suna gani abubuwan aure. Allah ya zana da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya ma masu sauraro albarka.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka karɓi azumin mu.
Amin.
Allah ka karɓi ruku'un mu.
Amin.
Allah ka karɓi sallolin mu.
Amin.
Hidima da kuke ma mazajen ku, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku sakayya.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa kada shaidan ya yi tasiri a kanmu.
Amin.
Ya Allah, ko ka ya tasiri a kanmu, Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah, ba mun yi da ganganci ba ne, saboda ƙarancin ilimi, mu 'yan adam ne. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya yafe muku.
Amin.
Allah ya yafe mana kurakurenmu.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi.
Amin.
Abinda muka yi na kuskure kuma, ya Ubangiji Allah ka yafe mana.
Amin.
Abinda muka yi na ilimi, Allah ka sa mu yi tarayya da shi da ku a cikin lada.
Amin.
Abinda na yi na kuskure kuma, Allah kada ka rubuta ni a cikin masu laifi.
Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Wanda ya rasa mahaifa, Allah ya ji kansu.
Amin.
Wanda ya rasa mahaifa mata, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Wanda ya rasa baffa ko kawu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ji kan magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Wanda muke raye da su, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Afirka lafiya.
Amin.
Allah ya yafe mana zunubanmu.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Malam da ya rasu, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa.
Amin.
Mu ma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa mu cika da kalmatu shahada.
آمين.
Cika mana da addu'a.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.
Amin.